Kakku bauta ma kowa sai wa? Sai Allah. Sannan wabil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba a kyautata musu. Akwai wata mata kwanan nan da na ga wanda suke mabiya social media tana wasu mugayen kalamai akan ɗan da ta haifa. Ban sani ba ko kun gani. Kun gani? Na rantsi da Allah da na ji wa'annan maganganun, billahi allazi sai da tsigar jikina ta tashi hawaye izubo mu. Saboda automatic duk ɗan da ya sake uwar shi ta furta irin wa'annan alfas ɗin a kansa, to malam sai dai da hali ya kawai. Maganganun da wannan uwar ta fito ta yi a kan ɗan, to maganganu ne suna da nauyi waɗanda ba su da kyau. Na san da yawa kun jijji maganganun da ita wannan matar ta ainihin wato yi. To ita wannan matar, ni saƙon da zan aika mata da shi daga nan saƙo ne guda biyu. Saƙo na farko, idan an fahimci issue ɗin yadda ya fara, to yana da alaƙa da matarsa ne shi wannan ɗin. Don watakila muna iya kunnawa ko minti ɗaya ne mutane suna iya ji.
Ko gawata.
Wannan heading ɗin abin ne.
Ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan mata. Ko gawa ta. In dai ina da ita haihuwar da Allah sai ya samu gobe. Allah. Tun da mata ta hila. Ne ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan mata. Ko gawa ta. In dai ina da ita haihuwar da Allah sai ya samu gobe. Allah. Tun da mata ta hila, akwai da ya ce mata ta hila. Mata shi ta yi. Ya ce to ta yi. Ko yau mata ba ta.
So saboda haka wannan ita ce uwar.
Na rantse da Allah.
Tana
Na rantse da Allah. Wallahi. Da rayuwar shi a raba. Saboda na yi baƙin ciki haihuwa.
Kun ji abin da take faɗa. Ko mutuwa ce kada a kai gawar shi, kada a bari gawar ta zo kanta. Kuma ya faɗa akwai lokacin da ikalle ta ya ce matarsa ta fi shi, ta fi ta. Ta yi rantsuwa da Allah, ta ce ta rantse da Allah ta yi baƙin ciki da dana sanin haihuwarsa a matsayinta na uwa. So ni saƙon da zan aika a nan gurin saƙo ne guda biyu. Abinda ma ijawo wannan ƙarƙashin wannan wabil walidaini ihsana ɗin nan shine saƙo na guda biyu ne. Saƙo na farko, a matsayinta na uwa, duk irin yadda ya samu kansa da irin abin da zai mata na munanawa, yadda wato yake tana da haƙƙi a kan shi a matsayinta na uwa, haƙƙi hannunki uku a kan na uba, to shi ma yana da haƙƙi a kanta a matsayinsa na ɗa. Daga cikin haƙƙin da shi yake da shi a matsayinsa na ɗan da ta haifa, yana da haƙƙin duk yadda ya samu kansa kyakkyawar addu'a yake buƙata, ba mummunan addu'a ba. An fahimce ni? Abin da za ta roƙa a kansa mara kyau ma karɓa Allah zai yi, ballantana ma mai kyau. A madadin ta masa waɗannan addu'o'in munana marasa kyau da wannan fatan, don wallahi wannan duk wanda ya raɓe shi a duniya dai, na rantse da Allah in ya raɓo ka bala'i ya raɓo ka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tunda akwai issue ɗin mace a ciki a matsayinta na uwa, ya kamata da ta binciki asalin matsalar nan. A shi abu ne wanda yake gairi ma'aqul, ɗan da zai kalli mahaifiyarsa ya ce ta fi uwarsa, kuma matarsa ta fi mai, ai za ku ga abu ne da ya saba ma ɗabi'a ko. To yana daga cikin haɗarin miyagun mata. Billahi allazi la ilaha illa in kai rashin sa'a ka faɗa wa matar da ba ta kirki ba, ba uwarka da ubanka ba, na rantse da Allah har Allah da Annabi sai ta raba ka da su. Allah ya sa kun fahimce ni. Eh, Wannan ina faɗa muku abin da waƙi'i ne muke rayuwa a ciki a yanzu. Idan mata suka tashi biyan wata buƙatar su akan miji, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ba ku yi tsammani ba suna iya yi don biyan buƙatar su. So ta yiwu wannan ɗan nata da ya kai wannan matakin da har yana iya faɗa mata cewa a matsayinta na uwa matarsa ta fi shi, wanda ta faɗa kuma daga ƙarshe shi ita ma matar sai da Allah ya jarrabe ta suka rabu da shi da ita. Wallahi wani lokaci zaka ga in maza suka kai irin wannan mustawar, in ka bibiya zaka samu cewa akwai wani abu da aka yi namiji ya kai wannan limit ɗin yake yin haka. Tunda mace ce fa aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, za ta haihu da jigida a jikinta, mijinta shi ɗauko ta ya kawo ta asibiti. Likitoci suka ga wannan jigidan zai kawo musu matsala gurin aiki, kawai suka kama jigidar suka tsinke ta. Suna tsinke ta kawai sai mijin ya ruɗe asibiti. Ina yake? Me ya kawo shi nan? Ya aka ya zo nan? Me ya faru? Shi fa ya ɗauko mata ya kawo ta asibiti. Ashe lontan wannan jigidar da ita matar take tsaye da shi jigida ce wacce take da alaƙa da sihiri da tsafi. So duk abin da take yi na juya mijin da mallakar shi yana da alaƙa da wannan wa jigidan. So kaga in a baya kayi ta'amuli da shi ya maka wasu abubuwa, baka san me yake faruwa. Kwanan nan wata mata ta zo min da complaint, yanzu haka kes ɗin ban gama shi ba, cewa gashi tana cikin matsala tunda suka yi aure shekara kaza. Na tambaye ta na ce mata, mijin naki daga yaushe kuka fara samun matsala? Ta ce da ba shi da abin da zai yi, bai zama babban mutum ba, ba su samu matsala ba, amma daga lokacin da ya samu matsala ba abin nan sai zamanto sun shiga matsala, sai zamanto bai mutunta iyayenta kamar yadda ta faɗa. So sai na bincika matsalar ita kaɗai ce, sai na gane cewa abin har mahaifiyarsa ya shafa. To daga nan sai na fahimci cewa abin gairi ma'aqul, in zai wulaƙanta matar iyayen shi, ya wulaƙanta matar shi, ai bai kamata ya wulaƙantawa ba mahaifiyar shi. So irin waɗannan ababen za ka iya samu ta yiwu daga lokacin da ya zama wani abin, to yanzu akwai wasu mutane sun tasa shi gaba, tunda zukatanmu na rantse maka da Allah babu alheri. Yanzu irin ababen da ke faruwa kenan. To ita uwar a matsayinta na uwa ba za ta iya notisin ba, watakila kaga irin waɗannan ababen suna iya faruwa. Da haka ni saƙona zuwa gare ta a matsayinta na uwa, ta ji tsoron Allah, wayannan miyagun kalaman da ta yi akan ɗanta. Saboda idan irin wayannan suka yawaita a Najeriya, iyayensu na musu wannan bakin, to don Allah ƙasar nan ba ƙara shiga bala'i za ta ƙara yi ba bayan bala'in da ake ciki. Tsakaninku da Allah fa, kai dai ka san wannan duk wata hurɗa da za ku ƙulla da shi ta kasuwanci ko ta kaza ko ta kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, bala'in shi sai ya shafe ka. Eh, matar ɗan ta rasu. To sannan abu na biyu, ta yi masa uzuri akan wannan. Sana abu na uku, ya kamata a samu wasu malamai a inda matan nan take rayuwa, cikin abin da za su yi na aiki da Allah ya ɗora musu, a yi ƙoƙari a samu mai daidaituwa cikin taimakon da za a yi masa a matsayinsa na ɗa, a samu daidaituwa tsakaninsa. Dukkan ɗan da yake da matsala da irin wannan mahaifiyarsa aka zira mai ido ya koma zuwa ga Allah, wallahi ba a taimake shi ba, ba a taimaki rayuwar shi ba. Nan na ba da labari na ce akwai wani mutum ya zo, tun da ya shigo bariki ya zama ban mutum, shikenan. Ƙauyen su ya yi sallama da shi, salamun ƙauyen min rabbin rahim. Amma fa daga nan shi kuma ya dinga samun matsala. Duk abin da ya ɗauko sai ga ya samu matsala. Rayuwar ita kanta ta mai ɗaurin damin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa. Ya zo ya samu wani malami, ice mai wallahi ga halin da yake ciki.
Gashi dai Allah ya mai kaza, amma yana cikin kunci, sannan so da yawa in ya tashi zai yi abu kaza ya samu matsala. Tambayi farko da ya mai, ya ce mai iyayenka na da rai? Sai ya ce mahaifinsa bai da rai, sai dai mahaifiyarsa. Sai ce mai alaƙar ka da ita? Wallahi ya faɗi wani hinin minar dahari, wani lokaci na zamani, shikenan ya riga ya baro ta, ya shigo birni, ya baro ta ƙauye, kawai ya riga ya zama ɗan gari, ya shiga wasu harkoki, ba mata ita yake ba. Sai ce to ba wani abu da zan faɗa maka, kawai abin da zan faɗa maka, koma ka je ka gyara alaƙar ka da ita, Allah zai warware taka matsala. Kuma wallahi haka aka yi. Ko da ya koma ya je ya same ta, gashi a nan cikin birni bai da matsala, amma ya bar mamashi tana fama da matsala a can. Ko da ya koma ya je same ta tana cikin rayuwa cikin kwandishan mara kyau. Da Allah ya taimake shi ya gyara alaƙar shi da ita, ya dawo yana bibiyar rayuwarta, ina rantse maka da Allah, duk abin da yake na matsaloli ne nashi sai da Allah subhanahu wata'ala ya warware mai. Saboda haka wannan ne shine kiran da nake akan wannan matsalan, Allah ya samu dace. Magana ta ƙarshe shine da Allah ya ce musu wabil walidaini ihsana, ku a kyautata ma iyaye uwa da uba, sannan wazil qurba ƴan uwa na kusa, sannan wal yatama da marayuwar masakini, sai kuma ma miskinai. Sannan Allah ya ce musu qulu lin nasi husna, ku dinga faɗawa mutane magana mai kyau, wa aqimus salata, ku tsaida da sallah, wa atuz zakata, su ba da zakka. Allah ya ce summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridu. Sannan kuka juya ba sai yan kaɗan daga cikin ku. Kaga alƙawarin da suka ɗauka wannan akwai haƙƙin Allah da mutane ba su cika ba. Sannan Allah ya ce wa id akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku, cewa la tasfikuna dima'akum, kada ku fitar da mai zubar da jinin da ke tsakaninku. Sannan wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku fitar da sashi daga gidajenku. Thumma aqarartum wa antum tashhadun, sannan kuka tabbatar kuka ba da shaida cewa ba za ku yi ba. Thumma antum haula'i, sannan sai ga kuku ɗin nan da kuka ɗauki wannan alƙawarin, Allah ya ce taqtuluna anfusakum. Kaga maganan cewa in isu isu ne to ƙarya ne. Hatta ma isu isu ɗin wannan abin sai da suka yi me, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan ku fitar da sashi. Allah ya ce min diyarihim tabaharuna alaihim bil ismi wal udwa, sai kuka da kuna taimakon junanku akan zunubi da saban Allah. Wa in ya'tukum usara, ku zo ku kunna wutan yaƙi iku iku, in aka zo da wani a matsayin fursunan yaƙi kuma an kama shi, tufaduhum, sai ku sa kuɗi ku fanshe shi. Allah ya ce wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, bayan tun farko haramun ne sashe fitar da sashe daga cikin ku. Allah sai ya ce musu to afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kaga shi kansa littafin Allah ya ce sun yarda da wani abu, sun ki yarda da wa. Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Da duk wanda yayi wannan dama a cikin ku, Allah ya ce kaskanci ne a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Allah ya ce musu wa mallahu bighafilin amma ta'malu. Tuntuna Allah ke faɗa musu abin da suke na ɓanna, Allah ba rafkana i da shi ba. Shi yasa jahannama da kaga ta yi zafi, Allah ya tattane ta, to ta cancanta wallahi dama akwai wanda ya cancanta sai sun shiga cikin ta ne. Kai inda ba lahira ai da an cuci mutane, ko kuwa? Shi yasa Allah ya yi lahira, ya yi wuce aljanna, li yajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu. Kai ka kame, ka yi sallah, ka yi azumi, baka cuci kowa ba, baka zalunci kowa ba. Wani yana nan duk yaƙin wannan, ya yadda ma cewa akwai Allah ya ƙi yadda, ya yi duk abin da ya ga dama a duniya, kuma sai ya ce maka wai daga duniya sai Kaduna. Kai kana ganin zai yi? Wallahi ba zai yi ba. To wannan yana ciki. Saboda haka shine malam yake cewa hadha ba'da maftarahu almujrimuna, wannan yana cikin sashin abin da mujrimai suka kirkira alallahi azza wa jalla. Wa qad akhbara subhanahu anna ma'ala ha'ula'il muftarina, Allah ya ba da labarin makoman masu kirkiran ƙaryan nan ilal khusrani, zuwa ga taɓa, wal fashli, da watsewa, wal azabil muji'i, da kuma azaba wanda yake jiwa mutum ciwo.
Faƙala subhanahu, Allah sai yake cewa innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, wanda suke kirkirawa Allah ƙarya, la yuflihuna, ba za su rabauta ba. Mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Fa in lam yajid hadha al-uslub, to wannan uslubin in bai amfanar da su ba, laja'u ila uslubin akhar, sai kuma su intiƙali daga wannan hanyar zuwa wata hannun hanya. Saboda in ɗalibi ne kai, yadda kake kwana kake karatu kake research da bincike akan wata matsala, wallahi wannan duniyar haka suke kwana ba sa bacci, kullum tunani suke ta ina za su fito mata. Kuma hammunsu na farko shine maganan addini, ita ce babbar damuwarsu. Shi yasa yanzu ai kun ga yanzu abin da muka yi magana wancan satin, me yasa za ku ga da yawa daga cikin mutane ko yanzu in abu ya taso, ni babban ce za ka ga target ɗinsu shine malamai. Malamai. Yanzu ba maganar zanga-zanga tana nan, na ga suna maganar sa date ba, za a yi ta ran kaza. To za mu duba za mu gani yanzu in lokacin magana ya yi mai, za ka ga wasu maganganun da suke, za ka ga sanda suke magana ba wani malami da zai ce kada mu yi kaza, ko duk malamin. To sai da rasa sanin, kana jin maganganunsu za ka fahimci akwai wani hikidu da suke ɗauke da shi dangane da malaman addini. Shi yasa sai ya zamanto in za su yi abu, target ɗinsu na farko shine wa? Su ne malaman addini. Allah ya sa mu dace. Wadaka shi kuma su malamai ya kamata su ji tsoron Allah, su balas ne. Kuma na sha faɗa, sanda duk mutane ke fuskantar matsala, to ku fito ku yi magana akan matsalar da suke fuskanta. To lokacin da wani abu zai taso, in kun ce musu su bari, to za su fahimce ku. Amma in mutane na fuskantar matsala